Ma ya sani kenan.
Ku bar ni kawai. Hakan dai za a yi. Ya fi mu sauƙi.
Allah ya yafa wa abokin sani.
Ni wani abu ya ɗaure. Yanzu fa banda taimakon hukuma. Yadda abin da ya ritsa da mu, Allah kaɗai ya san irin rikita-rikita da su.
Ni ka san me babban bakin cikin da abin bai tsaya a kan kaɗai ba.
Ya za a yi? Mu ƙarasa can.
Salamu alaikum. Bismillah, bismillah, zo ce. Na gajiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. To mun cika umarni da kuka ba mu cewa in dawo da su yau. To alhamdulillah an samu da matsala. Ita wancan yarinyar, ita yar wannan kenan. Ita shan Sadiya. Allah an samu matsala ta yanke jiki a fatin asibiti. Kafin yara ne ba su san irin wannan matsalar ba a rayuwa. Sai a wannan karan Allah ya yarda su da ita, amma tana asibiti. Yawwa, shi yasa na ce bara in zo da yi bayani. Shawara zai ɗora. Ina ganin haka ya yi ko? Bismillah. Masha Allah.
A yau ranar 15 ga watan 7 a cikin wannan shekarar, da misalin ƙarfe 12:30 na rana, akwai wani ɗan sanda mai suna Inspector Suleiman Abubakar wanda sun fita a patrol suka kamo wani Musa Suleiman da Shamsiya da Sa'adiya a kan laifin ana tuhumar su da jariri wanda aka same su da shi wanda ba san ko nawaye ba.
Ina ita Shamsiya? Ina ita Sadiya?
Allah gafarta malam. Barista Sidi daga Sidi Abu. Ni ne lauya mai wakiltar waɗanda ake tuhuma. Allah gafarta malam, Sadiya ba ta samu damar halarta kotu ba saboda kwantar da ita da aka yi a asibiti saboda wata rashin lafiya da take fama da shi.
Wato Sadiya ce ba ta zo ba.
Allah gafarta malam.
Allah ba da lafiya. Ina shi direba?
Allah gafarta malam.
Shamsiya da kuma kai direba, kun ji irin abin da aka yi, laifin da ake zargin ku da shi ko? Wannan magana haka take?
Wannan laifi da ake tuhumar mu da shi ba haka ba ne. Allah gafarta malam, amma muna roƙon kotu da ta ba mu dama domin mu kawo shaidu. Kuma Allah gafarta malam, kuma muna roƙon kotu da ta ba mu belin waɗanda ake tuhuma domin mu samu damar kawo shaidu cikakku.
Ba kotu ta ɗaga wannan ƙara har zuwa ranar 7 ga watan 9 na wannan shekara. Sannan an ba da belinsu bisa doron sharaɗin ita ɗaya ba ta da lafiya, wato Sadiya, da kuma shaidu da za ku kawo don kare wannan kes.
Ka ta ba da belin har zuwa wannan lokaci.
Wai na kuke tunanin zan yi wata gina?
Sai ku zaɓi inda kuka ga yafi.
Ai ni a gani na babu inda ya dace in dai walima ne in ba Tahir shi ya kamata mu je mu kama shawara ta. Tahir ayi.
Ai gara niwa. Ai nan ne za a je a warwasa. Allah wallahi.
To me abin shawara?
Ya ake gani?
Ba komai, ai duk inda kuka ce tunda ku ne manyan abokai, nan za a kama.
Gaskiya Tahir ko ya fi.
No problem, ba matsala.
Shi ke. Ya yi ma na kai shiru.
To ai na ka shawara ta ne na gani ba ɗauka ba. So ni na ganin nan ne ya fi mana sauƙi.
To shi kenan, ba matsala. Yanzu mu je mu biya kuɗin hall ɗin nan saboda mu yi booking da wuri.
Gaskiya.
Gaskiya.
Allah ya kawo mu ranar ɗaurin auren Farida da Abba. Eh, Allah ya kawo mu ranar ɗaurin auren Farida da Abba. Abokan ango kuna tsaye kuna kallo. Allah ya kawo mu ranar ɗaurin auren Farida da Abba. Waye zai raba, kai ne ko ni? Jama'a abokan ango.
Abba ya kashe wayar sani. Anya ba yana wurin ɗaurin auren nan ba Abba.
Jama'a abokan ango. Abokan ango sun haɗu.
Bari in buga Abbas. Inda suke ma dai suna tare. Hello Abbas! Abbas!
Jama'a kuna ji?
Abbas! Cikin taron jama'a, anya ba kuma ɗaurin auren da suke ba.
Farida da Abba. Allah ya kawo mu ranar ɗaurin aure. Eh, abokan ango Allah ya kawo mu.
Ya ba da sadaki gashi 20,000.
To an gamsu da hakan?
Jama'a ku shaida Abba ya biya sadakin Farida naira 20,000 lakadan ba ajalan ba, jama'a ku shaida.
A tsaya, a tsaya, a A tsaya, a tsaya, kowa ya rabin salati ya tsaya.
Salati 10 ga Annabi.
Kada a saki a ɗaura wa 'yata aure, gashi can yarinya ta faɗa rijiya.
Waye zai raba, kai ne ko ni?
Ha ha.
Amin malam.
Ha? To a daura mana in an daura in ta in kai mana daura.
Eh, uzuri ne babba, ba za a ɗaura min aure yarinya tana cikin rijiya ba. Ba zai yiwu ba.
Da daura Allah ta
A'a, ba za a ɗaura ba, ba za a ɗaura ba, ba za a ɗaura ba. Ba za
Shiga mun da ita, ban san ta fito ba.
Ba yarinya ta riga ta faɗa rijiya.
Ke shiga mun da ita. Shiga mun da ita ciki, ban san ta fito ba. Ban san ta fito ba.
Wannan aure in dai za a daura shi a samu matsala, gara a hakura. A ba na son tashi.
In an tsamo ta ba shi kenan ba.
Malam.
Ni na ci.
A'a, a dawo mun da sadaki na malam.
Ko ba ta so ba shi kenan ba.
A sa yarinya ba gaira ba dalili ƙaramin zawarci? Dan ƙaramin zawarci ne wannan.
To, dan Allah wai ya aka ne?
Ke rashin mutunci za ki kama nan a cikin jama'a sai da dubu ta haɗu.
Dan Allah,
To ai babu abin da ban haska maka ba.
Zuwa ta
Ba hasken da ban nuna maka.
Ta ce me?
Wai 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 jama'a ku dakata. Wai wai yarinya ta fada rijiya.
Lo.
Tunda ta fada rijiya ba a daura ba.
Ƙarya take, yarinya tana nan ga tana sama da ƙawayenta. Ƙarya take. Kun ba mu kunya, wallahi kun ba mu kunya. A haka jama'a sannan ku je za ku yi masa rashin kunya, ku yi masa ta'adda.
To tsaya ki ji baba. Na gaya mai ni da shi a ɗaki ne mai nasiha. Na nuna mai magana ta gaskiya. Ni ba zan ɗauki 'yata in kai ta gidan karanta ba. Gidan ƙananan mutane. Ba abin da ban haska maka ba. Ba na son zuri'ata ta haɗu da irin jinsin su. Ba na so. Wanda idan Allah ya kawo mata wani wanda ta zaɓa, Allah ya sanya alheri a ɗaura aure.
To albishirinki. Kin yi kisa da kinaya, kin kuma kashe kanki.
Daga nan ba ke ba, ba ƴaƴanki ba ma jikoki sai an faɗa in an je ɗaurin aure ai uwa fitowa take ta
To ai ba wani abu ba ne ba.
Kuma a taro ko an ce baki da hankali in baki samu da ki ba ai maki haka.
Daidai amma ba fitowa Yanzu ina tsince tsince a bola ba.
Amma ki dariya. Eh to amma dai na haƙuri muke da ke. Hakuri muke da ke.
Amma ko an ji kunya. Wallahi kun sa dai mun ji kunya. Ina
Na yi zuru wanda in sa ta a gaba in zira mata ido a raka kallon.
So kike mu zuru zuru da ni da ke? So kike mu zuru zuru shike nan da ni da ke?
A'a, ba ka da laifi.
Abba! Kai Abba!
Na'am baba.
Abba. Wa haife ka? Ka yadda ni ne mahaifinka? Ka yadda zan gaya ma ka ji?